To fa, ƙasar South Africa ta maka Israel, ko in ce Isra'ila, a International Court of Justice a bisa hare-haren da suka kai a Palestine, suka kashe-kashe a shekarar da ya gabata. Idan ba ku manta ba, har yanzu ana rikici tsakanin Israel da kuma Palestine, a inda sojin Hamas suka kai hari Israel, wanda su kuma daga nan suka ɗauka suka fara, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane dubbai da yawa. Kuma har yanzu magana da nake ga muku, akwai takunkumin da yawa da aka sa ƙasar Palestine saboda harin da sojin Hamas suka fara kaiwa. To shi da ƙasar South Africa suka yi ƙara kotun kolin duniya, wato International Court of Justice, suka nemi da kotu ta umarci sojin Isra'ila da su janye sojinsu daga cikin Palestine. Kamar su gani, kwana 2 aka yi ana zama a wannan kotun saboda girman hukunci. Ƙasar South Africa ta tuhumi ƙasar Isra'ila da kashe-kashe a cikin Palestine. Su kuma ƙasar Israel sun ce ba su kashe kowa ba, sun yi ne domin su kare kansu, domin su aka fara kaiwa hari. Wakilan ƙasar America suka duk abin da South Africa suke faɗa ba su da wata hujja. Da ƙarshe kuma ƙasar Germany ta ce ita za ta shiga wa ƙasar Israel wannan faɗan. A inda suka ɗaura ƙauri cewa a matsayinsu na third party za su kare Israel a cikin wannan kotu. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu kotu ta gama sauraron kowane ɓangare. Abin da ya rage shine ta yanke hukuncin cewa shin South Africa abin da take buƙata za a yi mata, wato kenan a umarci sojin Isra'ila da su daina kai hari Gaza, su cire kayayyakin yaƙin su fice salin alin. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.